Talaka bawan Allah ne, ɗan talaka kin zabuwa ta yau zane. Ɗan talaka ka bi sanni cikin duniya. Ɗan talaka kar da ka zama yin fariya. Ɗan talaka in an so ka kai godiya. Ɗan talaka idan an ƙi ka ka godiya. Ɗan talaka, duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar ka kar da ka zamka sha wuya. Ɗan talaka, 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 ɗan talaka.
Munaya.
Na'am, Daddy.
Karɓi.
Daddy, nawa?
Kwarai kuwa, taki ce.
Iye, lokaci ya yi su Munaya an yi waya.
Mommy.
Kun ga ya za ta karya ni ta kan murna.
Mommy.
Na'am.
Abba ya cika alƙawari.
To yanzu dai ni na cika nawa alƙawarin, saura naki alƙawarin.
Daddy, wani alƙawari ne?
A? Kin manta da ni da ke mun yi alƙawari a lokaci ɗaya, kuma mun yi yarjejeniya akan cewa a rana ɗaya za mu cika wani alƙawarin? To wannan ita ce ranar.
Daddy, wani alƙawari muka yi?
Bari in tuna miki. Na yi miki alƙawarin cewa da zaran kin kammala makarantarki ta sakandare zan saya miki waya. Domin a wannan lokacin ne kika dace da ita.
Ƙwarai da gaske Daddy, ka yi min wani alƙawarin.
Ke kuma kin yi min alƙawarin cewa za ki riƙe mutuncinki, za kuma ki kiyaye ƙimarki. Sa'an nan za ki kula da rayuwarki ba tare da kin bar wannan wayan ta canza ki daga yadda na san ki ba. Kin tuna?
Ƙwarai da gaske Daddy, haka aka yi. Kuma insha Allah na yi maka alƙawari ba zan taɓa bari wannan wayan ta canza daga tarbiyyata ba. Sannan kuma ba zan taɓa bari in canza daga yadda ka san ni ba.
Haka nake so na ji. Na ji daɗi da kika jaddada min wannan alƙawarin, kuma ba na tunanin cewa za ki bani kunya.
Insha Allah Daddy, ba zan taɓa baka kunya ba. Ba zan taɓa bari waya ya zama sanadiyyan gurɓacewan tarbiyyata ba.
Ina miki fatan alkhairi. Ai yayi lafiya.
Mahaifina ya cika min alƙawarinsa, amma ni na kasa cika masa nawa. Kuma duk ke ce sila, ke kika ja min.
Munaya. Kina ganin tafiyarki ita ce mafita a gare ki? Munaya, rayuwa tana ba da zaɓi da yawa. Amma ban yi tsammanin daga cikin zaɓin da rayuwa ta baki wannan zaki zaɓa ba.
Rayuwa bata bani zaɓi ba, Umma. Saboda bana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi katari da shi.
Munaya, kada ki bari tunaninki ya ruɗe ki wajen hango hoton da ba ke bane a ciki. Kada ki bari yau tafi gobenki, Munaya.
Ni ma na yi burin hakan, Umma, amma da alamun hakan ba zai samu ba.
Ki bi a hankali, Munaya. Kada ki kai kanki inda ba za ki iya dawowa ba, a lokacin da babu wanda zai dawo da ki.
Munaya. Ganinki a daidai wannan lokacin, a kuma cikin wannan yanayin, ya tabbatar min da ƙudurin da yake cikin zuciyarki.
Wannan ba ƙudurina ba ne, Abba. Ita ce hanyar da ƙaddara ta ce in bi.
Ƙarya kike yi, Munaya. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ƙaddara ba za ta ingiza ki ki saki hanyar hankali ki ɗau hanyar hauka ba. Sannan ba za ta ingiza ki ki tafi ki bar waɗanda suka fi kowa muhimmanci a rayuwarki ba, sai dai in ke kika zaɓi haka.
Ta yiwu abin da nake so daban da wadda ƙaddara ta miƙo min. To idan ku haka ne, tilas in karɓa, ko don in samu salama.
Munaya, ko dai so kike in yi nadama?
Nadamar haihuwata?
A'a, ina nadama ne saboda na kasa baki tarbiyyar da za ta amfane ki wurin sarrafa akalan rayuwarki a daidai lokacin da ya dace. Sannan na yi nadamar koya miki sanin daidai da kuma rashin daidai. Gashi santsi ya kwashe ki, kin biye wa igiyar soyayya da za ta kai ki ta baro ki.
Ka yi haƙuri, Abba. Ka bar ni na riƙe wannan igiyar da yake jana, domin farin ciki na yana tattare da ita.
Wannan ma wani abun nadamar ne, domin duk soyayyar da na baki da irin kulawar da na baki tun kina 'yar ƙaramaiki, amma gashi bata zarce soyayyar da kike hangowa a wani guri ba.
Waye wannan yake ƙoƙarin ya nuna mana gazawarmu a matsayinmu na iyayenki? Waye wannan da ya juya ra'ayinki har kike ƙoƙarin ki fifita shi a kanmu? Waye shi, Munaya? Waye shi?
Ka gafarce ni, Abba. Domin amsan tambayarka tana gurinka. Abba, me yasa ka fifita baƙin ciki na? Ka rungumi damuwata.
Ke Munaya, ba ki da ikon da za ki tuhume ni, domin ni nake da ikon da zan nuna miki hanyar da ya kamata ki bi.
Ban isa na tuhume ka ba, Abba, domin duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne. So nake kai min izini, domin ni ma a karan farko ina so in yanke hukunci.
Wani hukuncin kike so ki yanke?
So nake in tafi, domin kai ka bani zaɓi.
Kenan kin zaɓi tafiyar akan ki bar abin da muka ce ki kaucewa?
Da a ce na san wani abin da ya dace in yi bayan hakan, to tabbas da na yi.
To shikenan, ki sa ƙafa ki tafin. Amma ina mai tabbatar miki da cewa idan har kika sa ƙafa kika bar gidan nan, to babu ni babu ki. Ina so ki manta da cewa ke ‘yata ce. Duk daɗi, duk farin ciki, kar ki sake ki tuna da ni a matsayin wanda ya haife ki. Sa'an nan duk inda kika tsinci rayuwarki, kar ki kuskura ki haɗa sunana da naki, domin ba ni da wata alaƙa da ke har abada. Batta ta tafi, ba ta cikin ahalinmu. Mu je ko?
Mu je mana.
Ina yawan damun mahaifina kan cewa ba ni da waya. Amma kullum magana ɗaya yake faɗa min, ki yi haƙuri Munaya, zan saya miki waya bayan kin gama karatu. Mahaifina ya tabbatar min da cewa shi mai tsayi da magana ɗaya ne. Ya sai min waya da fatan ni ma zan cika masa alƙawari da na ɗauka masa. Kwata-kwata ban yi shirin faɗawa soyayya ba, don haka bana kula kowa cikin waɗanda suke min magana a duk wata kafar sadarwa. Wannan yana cikin alƙawarin da na yi wa mahaifina. Hatta mutanen da ke turo min saƙonnin gayyatar ƙulla abota bana kula su. To amma akwai wani suna da ya tsaya min a rai a cikin waɗanda suke nema na da abota. Sunansa Ɗan Talaka. Ban san komai a tattare da shi ba. Ban san a ina yake ba. Kamar faɗuwar aradu haka ya bijiro cikin rayuwata ta wani ɓangare na daban.
Assalamu alaikum.
Salma!
Na'am.
‘Yar halak, me yasa baki kira ni kin ce min zaki zo ba?
Me yasa zan kira ki bayan na san kina nan?
Kamar kin sani ina da damuwar da nake so in kira ki in baki labari.
Me yake faruwa? Da gaske haka kuka yi da shi?
Ƙwarai da gaske, haka muka yi.
To ke me kika yanke akan haka?
Ina son ƙulla abota da shi.
Amma me ya ja hankalinki? Duk da kin ce ko hotonsa ma baki taɓa gani ba.
Kawai irin maganganunsa ne da yake mai ke ratsa mun zuciya. Yana min kalamai masu daɗi.
To kawai ki karɓa, ki yi accepting request ɗinsa tunda kin amince da shi.
Yanzu?
To me za ki jira? Ke ni fa bana latti akan soyayya.
Salma ita ta bani ƙwarin gwiwa, don haka a yanzu na buɗe wayata, sai na karɓe shi a matsayin abokina. Kai tsaye ya fara min magana, yana min tambayoyi, sannan yana jana da hira, cikin raha. Cikin ƙanƙanin lokaci na fahimci ɗabi'unsa, yana da kirki, sannan yana da sauƙin kai.
Ina miki fatan ki zaɓi abin da ya dace. Zan je gidan su Abba. In ya so idan na sake dawowa, sai ki gaya min yadda kuka yi da shi.
Je raka ki.
Ya sunansa?
Wa?
Waye ma kike tambaya ta?
Ni ma ban san sunansa ba.
Amma dai kin san kin yi ma mahaifinki alkawarin cewa ba za ki kula kowa ba ko?
Umma, to ai bana kula shi, shi ne yake kula ni.
To me yasa kike biye masa?
Umma, kawai yana gaya min maganganu ne na gaskiya waɗanda ban sani ba.
Munaya, sai fa kin yi a hankali da mutane. Kin san yanzu fa mutane ba abun yarda ba ne, musamman ma mutanen da baka sani ba.
To Umma, insha Allah ba zan saki jiki da kowa ba.
Yayi kyau. Yanzu ki ijiye wayar nan. Ki je ki haɗa mana abin karyawa a dani. Domin na lura 'yan kwanakin nan waya tana yawan ɗauke miki hankali, Munaya.
To, shikenan.
A wannan daren muke zantawa ni da wannan masoyin ɓoyan. Na tambaye shi ya faɗa min sunansa na gaskiya. Ya tabbatar min sunansa da na gani akan profile ɗinsa shine sunansa na gaskiya, wato ɗan talaka. Da ya ga na yi fushi sai ya bani haƙuri. Ya yi min alƙawarin wata rana zai faɗa min sunansa, amma sai ran da muka haɗu face to face. A wannan daren mun yi hira sosai, yana yi min kalaman yabo cikin hikima da salo wajen jan hankalina. Ban san lokacin da bacci ya sace ni ba. Washe gari da safe ina farkawa na yi hanzarin ɗauko wayata. Ina dubawa na ga ashe wayar a kunne ta kwana ban sani ba. Ya yi min saƙonni fiye da 10, ɗaya bayan ɗaya na karanta su. Ban ba shi ansa ba. Kuma tun daga sannan duk maganar da ya yi min
Ban sake ba shi amsa ba. Har zuwa tsawon wani lokaci, saboda ba na so in saba da shi, ba na so in buɗe masa ƙofar da zai shigo rayuwata.
Munaya.
Na'am, Daddy.
Wane ne na ganki da shi a waje ɗazu?
Ni kuma, Daddy?
Ke mana? Ko ba ke bace na ganki kin fita kun tsaya a haraba?
A'a, ba ni bace.
To ko dai mafarki nake yi?
Gaskiya to Daddy, mafarki kake, da ni tun ɗazu ban fita ba. Tun jiya ina ma ɗaki a zaune.
Munaya.
Na'am.
To ki yi ƙoƙari. Kar ki bari wannan mafarkin nawa ya zama gaskiya.
Daddy, insha Allah ba zai zama gaskiya ba.
Na ji daɗin hakan. Amma ya aka yi 'yan kwanakin nan ga baki ɗaya ba na ganin ki kina cikin walwala a cikin gidan nan, kuma kin fi zama a ɗaki.
Daddy, ina fitowa mana. Ina fitowa kuma ina cikin walwala.
Munaya.
Na'am.
Duk abin da zaki ki riƙa sanar da mahaifinki ko kuma ki sanar da mahaifiyarki, domin muna tare da ke.
To, Daddy, insha Allah ni ma kuma ina nan tare da ku.
Na sani, shi ne ya sa ma ba na son wani abu ya zo ya raba mu da ke.
Insha Allah Daddy, babu abin da ma zai sa ya zo ya kasance a tsakanina da ku insha Allah.
Na ji daɗin jin hakan.
A'a. To wai ni saniyar ware na zama ne? Na gane tun ɗazu sai fira ake tsakanin ya da mahaifi, ni kuma an ware ni. To ko dai laifi na yi ai sai a faɗa.
A'a, au, so kike a ce kin yi laifin?
Idan ma na yi laifin a faɗa mana.
Wato, ke laifinki ɗaya a cikin gidan nan. Kowa kina cika masa kwano fal da abinci, amma ni kaɗai ne ba na ƙoshi.
Iyo, wannan kuma ai ‘yarka za ka tuhuma ba ni ba. Domin kai da bakinka ka ce ita kake so ta riƙa zuba maka abinci, don haka count me out.
A haɓar Allah. Wai haka ne?
Ba haka ba ne. Duk da na ɗau tsawon lokaci bana amsa duk wata magana da wannan saurayi yake min, hakan bai sa ya daina turo min saƙonnin gaisuwa ba. Kuma duk da na daina ba shi amsa, bai damu ba. Kullum sai na buɗe saƙonsa na karanta domin ina matuƙar jin daɗin kalamansa. Duk tsawon wannan lokacin har yanzu ban san komai a kansa ba. Bai taɓa tambayar nambata ba. Ban san komai a kansa ba balle in san waye shi. Wata rana ina cikin karanta saƙonninsa, kwatsam sai ya faɗa min yana sona kai tsaye.
Yana son ki. Ke da baki san shi ba, baki san a inda yake ba, amma zai ce yana son ki?
Ai ni ma abin da yake matuƙar ɗaure min kai kenan. Ta yaya wanda ban san shi ba, bai san ni ba, bai san inda nake ba, kawai ya buɗe baki ya ce yana sona? Kuma kin san menene? Wannan mutumin kusan ya san komai a kaina, kuma ba ni na ba su labari ba.
To amma ya kika ji da ya ce yana son ki?
Ji na yi gabana ya faɗi. Na ɗauki tsawon lokaci ina ta tunani. Ta yaya wanda ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, zai buɗe baki ya ce yana sona?
To me kika yanke daga ƙarshe?
To, daga ƙarshe dai wata zuciyar ta ce in amsa masa. Shikenan ni kuma na rubuta masa na ce mashi ni ma ina son shi.
To shi ya ya ji da kika ce kina son shi?
To ai ko ban faɗa miki ba, ke ma kin san zai ji daɗi, zai shiga cikin farin ciki. Kin san me kuma ya bani mamaki da shi?
A'a, ban sani ba.
In gaya miki, ya faɗa min cewa yana da namba na. Tun tsawon lokacin nan wai bai taɓa kira na bane, kawai yana jira ya samu izini daga gurina kafin ya kira ni mai magana.
Munaya. Anya kina ganin gayen nan mutum ne ba aljani ba?
To, ni ma dai wannan abin yana ɗaure min kai.
To amma ya kira ki?
Ai in gaya miki, na yi mashi izini. Saboda ina so in tabbatar da gaske yana da lambar nawa ko kawai faɗa ya yi. Na fahimce shi kamar irin mutum ne da ya san komai a rayuwana. Duk da ba ni na faɗa masa ba.
Ina kuma za ki tafi?
Mummy, ɗaki nake son komawa.
Abincin fa?
Na ƙoshi.
Me kika ci?
Ban ci komai ba.
Na baki nan da awa 1. Ki zo ki karya. Domin na lura waya tana yawan ɗauke miki hankali.
Umma, ba fa waya ba ne. Kawai ba na jin cin komai ne.
Na dai faɗa miki.
Kai, waye wannan haka kira 10?
Me yasa baki ɗaga wayata ba? Ko da yake na san me kike yi, na canka? Saƙona kike karantawa. Yanzu kuma murmushi kike. Kin san mene? Akwai wata baiwa da Ubangiji Allah ya miki. Ba komai bane illa wannan kyakkyawan murmushin naki mai sanya nishaɗi da farin ciki a zuciyar ma'abota kallonki. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ke samun farin ciki ta dalilin wannan murmushin naki. Zuwa yanzu na san kin gane mai magana. Ki yi haƙuri idan na katse lokacinki. So nake in faɗa miki cewar insha Allahu gobe za ki gani a gabanki. Na bar ki lafiya, sai na zo.
Ya ce zai zo gidanmu gobe. Da gaske yake? Ya aka yi san gidanmu? Ya aka yi san ni? Ko dai wani ne na kusa da ni yake wasa da hankalina ban sani ba. Tambayoyi da yawa suna kai komo a cikin zuciyata waɗanda ba ni da amsarsu.
Munaya. Munaya.
Na? Umma, magana kike?
Lafiya kika zauna nan kina ta faman tunani?
Lafiya ƙalau, ba abin da ke damuna.
Kin tabbatar ba abin da yake damunki?
Ba komai wallahi.
Ɗan talaka bawan Allah ne. Ɗan talaka kyan zabuwa ta yau zane. Ɗan talaka ka bi sanni cikin duniya. Ɗan talaka kar da ka zama yin fariya. Ɗan talaka in an so ka godiya. Ɗan talaka idan an ƙi ka ka godiya.
Waye?
Ɗan talaka.
Saddam ne.
Duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, yan kwariya sai kai da kai.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Lafiya? Wurin ina ya ku?
Eh, maraya ne.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka,
Jaji Makkatu.
Mai gadi.
Jaji, ana hutawa?
Eh.
Jaji, ai Hinaya ce ta yi baƙo.
Wane ne?
Gaskiya dai ban san shi ba.
Yana ina?
Eh, yana nan waje. Na ce ya jira.
Ok. Buɗe masa falon waje ka ce tana zuwa.
To Hajjaju. Huta lafiya. Girman ki ne Hajjaju.
Munaya! Zo.
Mummy.
Kin yi baƙo ne.
Baƙo? Wane ne shi kuma, Umma?
Ke ya kamata a tambaya, domin duk wanda zai zo wurinki ai sai kin san da zuwansa.
Umma, a faɗa masa kawai ba na nan, don ni ban san da zuwan kowa ba.
A'a, ai tun kafin ya zo ya kamata ki dakatar da shi, ba sai ya zo ki ce ba za ki fita ba. Ki je ku gaisa.
Ɗan talaka, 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 ɗan talaka.
Ta ce tana.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka,
Sannu da zuwa ɗan masu kuɗi.
A'a, ni ba ɗan masu kuɗi ba ne, ɗan talaka dai.
Idan kana so in daina ce maka ɗan masu kuɗi, sai ka faɗa min sunanka na gaskiya. Tunda dama alƙawarin da muka yi da kai kenan ko?
Asalin suna na Sadam.
Saddam Hussein?
A'a, ba wancan ba fa mai yaƙi.
To ko ka sani kai ma za ka fara yaƙin?
Da wa zan yaƙi kuma ni?
Da samari na mana. Kai da a tunaninka kawai za ka zo ne ka same ni kai tsaye ba tare da ka gurza ka fafata da samari na ba?
In dai a kanki ne, zan yi yaƙi ko da kuwa da bataliya ne.
To shikenan. To barkanka da zuwa.
Barkanki da fitowa.
To amma me yasa baka zauna ba? Ko falon namu ya maka ƙarami ne in kai ka wani?
Ni na isa na ce falo ya yi min ƙarami, ni da gidan ban falo?
Nan ma sai ka zolaye ni kenan yadda ka saba zolaya na a chatin.
Wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Ba na son ne miki ɓoye-ɓoye ne, na fi son ki san menene asalin zahiri na.
To shikenan, ka zauna. Ga ruwa.
A an ƙara. Zafi ake. Alhamdulillah.
Ka yi haƙuri, ban yi maka tarban da ta dace ba don ban tabbatar za ka zo ba.
Wallahi kada ki damu. Wannan tarbar da kika yi min shine tarba mafi girma da na taɓa karɓa ma a rayuwata.
To ai kai baƙona ne. Kai da ka taso tun daga wani guri ka zo gurina, ai ka cancanci karrama wanda ya fi wannan.
Haka ne. Kin yi ƙoƙari don wannan ba ƙaramin karamawa ba ne a wajena. Ce da baki san ni ba, kuma kika shigo da ni har gidanku?
A gurina ai ka wuce baƙo, saboda ko ban taɓa ganin ka a zahiri ba, ina kallon ka a cikin zuciya na kullum.
Haka ne. Idan ba zan takura miki ba, akwai wani alfarma da nake nema a wajenki.
Wani alfarma zan maka?
So nake kira mun Umma mu gaisa.
Yaushe?
Yanzu?
To ka bari mana sai ka tashi tafiya sai in kira ta ku gaisa.
Ai na tashi tafiya, shi yasa na ce ki shiga ki kira ta.
To shikenan, bari in je in kira maka ita.
Na gode.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Umma.
Na'am.
Wai ya ce na son ganin ki ku gaisa.
Yana falon ne?
Eh, yana falo.
To ga nan zuwa.
Ga ta nan zuwa.
To. Amma alaikum salam. Umma, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. An zo lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannan.
Yawa.
Dama na ce zan zo in koma ne.
Ok, to mun gode fa.
Ba komai. Gode wa Allah.
Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
A gaida gida.
Na gode.
Wai da gaske kake tafiya za ka yi?
Ga zahiri ma. Tunda kika ga mun yi sallama da Umma, kin ga ai tafiya zan yi.
To, sai dai in ce a gaida gida ni ma ko?
A'a, haba. A nan za ki bar ni? Ai kamata ya ki ɗan taka mu.
Ina ya kamata mu yi sallama?
A da Allah mu je daga waje sai mu yi sallama.
To mu je.
Ta.
A'a. Dama da mota ka zo ne?
Eh, da mota na zo. Amma ba tawa bace, ta abokina ce.
Ko motar ka ce ko ba motar ka bace, wannan ai sirrin ka ne, bai kamata ka gaya mun ba.
Yana da kyau fa ki san ni waye.
To ai na san ko kai wane ne, ba sai ka jaddada mun ba.
Ba ki sani ba. Za dai ki sani.
To Allah ya kai mu ran da zan sani.
Amin ya Allah. Na manta ban faɗa miki ba.
Me kenan?
Kin yi matuƙar kyau. Amma fa da za ki ƙara da murmushi, da sai kin fi haka.
Ka cika surutu.
Ta, shikenan. Ni zan wuce.
Ta.
Bayan tafiyar Sadam, sai na ji kamar in kira shi ya dawo. Farin ciki da ruɗani suka ziyarci zuciyata a lokaci guda. Kalamansa da salonsa su suke sa ni farin ciki, a yayin da tambayoyin da na kasa amsawa a tattare da shi su suka jefa ni cikin ruɗani. Ban sani ba, duk da ina cikin ruɗani, murmushi ne cike akan fuskata. Da na dawo ɗaki sai na kasa yin komai. Tunaninsa ya cika min zuciyata. Ina ta ambaton sunansa a raina. Na ji an kira ni a waya.
Tun kafin na ɗaga wayan, na fara addu'an Allah ya sa shi ne.
Ke haƙuri, na san na barki da tambayoyi birjik a ranki.
Kana jin daɗin hakan ne?
A'a, a shirye nake na amsa dukkanin tambayoyin da kika zo man da su.
Waye kai?
Sunana Sadam.
Na sani.
Akwai wasu abubuwa da baki sani ba?
Yanzu ba sai ka faɗa min ba.
Ni haifaffen garin nan ne, amma kuma ni maraya ne, ina zaune da mahaifiyata.
A ina yake?
A nan garin yake.
Munayat, shin kin tabbatar da ya dace da ahalinmu? Don kin san cewa fa mu ba ƙananan mutane ba ne.
Ta faɗa min cewa ta yarda da halayyarsa.
Munaya, da gaske kina son shi?
Ta faɗa min cewa tana son sa.
A'a, ya haka? Wanda nake tambaya daban, wacce take bani amsa daban. A'a. Shikenan, ba zan hana ki wanda kike so ba. Matsawar ya dace kuma ya cancanta. Saboda haka ki faɗa masa cewa ya zo, ina son ganin shi.
To.
Idan ma da hali, ki faɗa masa cewa kar ya wuce gobe. Saboda ina sa rai idan Allah kai mu jibi insha Allahu zan yi tafiya.
To kin ji Munaya. Ki kirawo shi ki faɗa masa cewa mahaifinki yana son ganinsa yau ɗin nan ko gobe.
To.
Kaga yar nema duk abin da aka ce mata to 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 ta ki tsayawa ta sake jiki. Wai shin a ina ma suka haɗu da shi ne? Ta faɗa miki?
Eh, to bai wuce a waya dai, tunda kaga ita Munaya ba inda take zuwa.
Gaskiya ne. To Allah dai ya sa mu ji alkhairi, Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah, wannan ita ce kawai addu'ar da ya dace a yi.
Gaskiya ne wannan.
Ɗan talaka, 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 ɗan talaka,
Salama, Umma.
Ah. Sadim.
Na'am Umma.
Fita za ka yi ne?
Eh wallahi fita zan yi. Eh.
Na ce wai ka je ka samu ko kawun Malam Hassan kan magana aikin nan?
A'a gaskiya ba riga na je ba tukunna Umma.
To me ya hana ka zuwa? Bayan kuma ya ce kai yake zaman jira.
Eh to Umma, magana aikin nasa ne na ɗan bincika na ji. Na farko dai an ce min aikin na da wahala. Na biyu kuma wallahi Umma an ce min abin da suke bayarwa dai bai taka kara ya karye ba. Sai na ce to bari in ɗan ƙara haƙuri dai Allah ko zai sa ɗan wata damar ta wadda tafi wannan ta zo.
Sadam kenan. In ban da kai da abinka, ka taɓa ganin aiki ya zo ya samu mutum a kwance a ɗaki? Ai dole sai an tashi an fita an taɓuka sannan ake samu.
Umma bari in ɗaga wannan waya.
Kenan a dawo lafiya. Aikin da yake nan kullum daga ansa wayan wannan sai ansa wayan, aikin da yake nan kullum ba fashi. Allah da ya shirya.
Wayar tawa ma sai an ɓata lokaci kafin a ɗauka?
Haba wani, ni na isa. Ai inda a ce na ma san wayar ki za ta shigo, da saka wayar zan yi a gaba har lokacin da za ki kira.
Ya mama?
Wallahi tana lafiya, yanzu nan na baro wayan ma a gabanta ta fara ringin.
Na zo maka da kyakkyawar albishir.
Zan yi matuƙar farin ciki da jin albishir ɗinki. Umma.
Abba ne ya ce ka zo, yana son ganin ka.
Allah da gaske yake?
Me yasa kake tunanin zan maka wasa da irin wannan magana mai mahimmanci a irin wannan lokacin?
Na yi matuƙar farin ciki, insha Allah zan zo.
Kar ka wuce gobe, domin jibi zai yi tafiya.
A gobe zan zo, da misalin ƙarfe 10 yayi ko?
Eh yayi. Dama yawanci irin wannan lokacin ne Abba yake ganin baki a gida idan ya tashi.
To ki ce ina gaida su ma kafin na zo.
Za su ji.
Allah sarki Munaya.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
A'a. Yaya, ina ita Munayar take?
Eh, ina jin tana ɗakinta.
Amma ta sanar da ni cewa da misalin ƙarfe 10 saurayinta zai zo mu gaisa da shi. Gashi kuma na ga kamar har lokaci ya wuce.
Eh, na ji sun yi waya. Ina jin yana hanya ne.
To gashi ni kuma ina so zan fita. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya hanzarta ya zo da wuri, don kada idan ya zo a ce masa ni na riga na fita.
Eh gaskiya Alhaji, ya kamata ɗin ka ɗan jira. Idan ya ƙara so sai ku gaisa. Kaga idan ya zo aka ce baka nan ba zai ji daɗi ba.
Haka ne. Ina fata dai an tanadar masa ɗan abin da zai ci sha ko?
Ta tanadar masa abubuwa suna nan ta ajiye.
To bari na ɗan ƙara jira. In ya zo sai ki sanar da ni.
To Alhaji.
Yawwa.
Yawwa.
Kada ki manta fa.
Insha Allahu.
Yawwa.
Ɗan talaka bawan Allah ne. Ɗan talaka kin zabuwa ta yau zane. Ɗan talaka ka bi sanni cikin duniya. Ɗan talaka kar da ka zamme yin fariya. Ɗan talaka in an so ka kai godiya. Ɗan talaka idan an ƙi ka ka godiya. Ɗan talaka duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar ka.
Shikenan to, sai kin fito.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Barkan ki dai.
Sadam.
Na'am.
Daga ina kake haka?
Daga gida mana.
Amma Sadam, Abba na ne fa yake son ganin ka, kuma kai kai alƙawari zaka zo irin wannan lokacin.
Na sani, shi ya sa ma na zo yanzu. Allah dai ya sa ban makara ba.
Amma Sadam, ya zaka zo min a haka?
Kamayya, kin gana ba tattare da ni ne?
Ranar farko da zaka zo gurina a haka ka zo, kuma ka zo da mota. Amma yanzu mahaifina ya ce na san ganin ka, kuma wannan shine ganawar ku ta farko. Shine zaka sake maimaito kaya ka zo min da shi? So kake ya ganni ni da kai ya ce bamu dace ba?
Munaya, in dai burgewa ce, kamata a ce na burge ki ba na burge mahaifinki ba. Don kin ganna a wannan shigar ko a wannan lokacin na gaya miki cewa motar abokina na aro. Saboda haka ki taimaka ki je ki gabatar da ni a gaban mahaifinki a yadda kika gani, don ba zan taɓa ɓoye masa matsayina na ɗan talaka ba.
Sadam, wannan ba dabara ba ce. Don Allah ka koma ka yi sauri kafin ya fito, ka canzo wannan kayan ka dawo.
Munaya, idan har kin yarda kina so na, ki je ki gabatar da ni a yanda nake, ba zan taɓa ɓoye masa matsayina ba. Gare ya san haƙiƙanin yadda nake.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan Talaka, ɗan talaka.
Shikenan, mu je. Mu je in gaya musu cewa ka zo.
Ok.
Talaka, ɗan talaka.
Mommy.
Na'am.
Abba yana cikin ɗaki ne?
Eh, yana ɗakinsa. Baƙon ya iso ne?
Eh, ya zo.
To bari in shiga in faɗa masa.
Ok.
Ta ga yana. Bismika ya Allah.
Munaya.
Na'am, Daddy.
Bakon namu ya ƙaraso ne?
Eh, ya zo.
To yana ina?
Yana falon waje.
To amma ban ji ƙarar motarsa shigowa cikin gidan nan ba. Ko ya aje ta a waje ne?
Eh, ya bata a waje.
To shikenan, ki ce masa ya shigo. Ina zaki ji kuma? Sau na mana yazo sai mu gaisa ko?
To. Gashi da ya zo ya same mu, ba mu riga mun kintsa ba.
Wani irin kitsi kuma zaki? Ke da zai zo mu gaisa ya tafiyarsa.
Haka ne kuma.
To. Wa alaikum salam. Munaya, wannan shine bakon naki?
Eh, shine.
Salamu alaikum, Abba.
Ba sai mun gaisa ba, samu guri ka zauna. A Munaya, tashi ki shiga ciki ki ba mu guri, za mu tattauna. Dama kai ne kake son Munaya?
Ni ne, Abba.
Za mu so mu san ka. Kai wane ne?
Ni ɗan talaka ne. Kuma mahaifina har ya bar duniya talaka ne.
Amma duk da kasancewarka ta ɗan talaka, kana ganin ya dace a ce ka zo gurin waɗanda kake so ka aure 'yarsu a irin wannan yanayin?
Na zo a haka ne domin na tabbatar maka da haƙiƙanin yadda nake. Ba zan taɓa zuwa gabanka na zo ne ƙarya saɓanin yadda nake ba. Shi yasa na zo maka a zahiri a matsayina na ɗan talaka.
Muna so mu san wane ne kai, su wane ne danginka, ina nufin su wane ne ahalinka?
Ba ni da wani ahali a nan. Asalinmu ba 'yan nan ba ne, sai abokanan mahaifina da na taso na gansu tare, da kuma mahaifiyata da muke zaune tare.
Na fahimce ka. Yanzu mecece sana'arka?
Eh, yanzu ina ɗan taɓa ɗan sana'o'i ne, amma yanzu haka bani da sana'a, ina nema ne.
Amma ka kusan matsayin 'yata? Ita kaɗai na haifa. A yanzu haka akwai manyan kamfanoni da na mallaka waɗanda suke zaman jiranta. Kai kuma a yanzu me kake da shi?
Idan ina da 'yarka, na mallaki dukkanin abin da ta mallaka. Saboda ni ma duk abin da na mallaka nata ne, saboda tasirin san juna da muke.
You are very stupid. Kana nufin ɗauki auren 'yata in baka, baka da wata madogara? Hajiya, kin ga irin abin da nake gujewa yarinyar nan ko? Ta je ta ɗauko mana mahaukacin banza, mahaukacin wofi, wanda ba shi da wata madogara.
Alhaji, kowane kare yana da rana. Wannan mahaukacin da ke zaune a gabanka, wataƙila zai yi maka ranar da wanda ka ɗauka mai hankali ma ba zai maka ba.
Idan na ƙara ganinka ka shigo wannan gidan ka zo gurin 'yata, zan kankare maka duk wani datti da ke dankare a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka ji na faɗa maka.
Shikenan Alhaji, zan bar gidanka, amma ba sai ka ci mutunci na ba.
Get out! Ka fita ka bar min gidana!
Sadam, me kai wa daɗi?
Munaya, dama wannan mahaukacin kika kawo min a matsayin wanda zai aure ki? To burin faɗa miki, ko mutuwa zaki ba zan bar ki ki aure wannan mahaukacin ba.
Alhaji, ya kamata ka sani cewa shi fa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara sai an yi, babu wata makawa.
Me yasa ba za ka yi shiru ka kama hanya ka tafi ba? Komai aka faɗa sai ka mai da martani? Kai wani irin yaro ne? Dama haka kake?
Umma, ba wai ina mai da martani ba ne don rashin kunya. A matsayina na ɗan adam, ko da bani da kuɗi, ina da 'yancin da zan faɗa albarkacin bakina.
I say get out!
Munaya, zan tafi. Umma, idan har dan kuɗi za ku bani ‘yarku, to tabbas soyayya a gidan nan ba ta da ma'ana. Ga Alhaji na, na tabbata ba auren kuɗi kuka yi ba, auren soyayya kuka yi. Amma ku yi haƙuri idan ne muku laifi, na bar ku lafiya.
Ɗan talaka, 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 ɗan talaka.
Dama baka sona? Da kana sona ba za ka miƙa wa iyayena hannu ka ce ku gaisa ba. Da kuma kana sona da ba za ku yi sa'insa da mahaifina ba.
Ni ko nake son ki Munaya, don na tabbatar da cewa ke da kanki za ki ba da labarin haka.
Ba gaskiya ba ne. Da kana sona da ba za ka miƙa wa mahaifina hannu ka ce ku gaisa ba. Da kana sona da ba za ka yi sa'insa da mahaifina ba.
Ban yi sa'insa da mahaifinki ba. Sannan duk abin da na faɗa gaskiya na faɗa. Ba shi hannu kuma da na yi, na tabbatar da cewa hakan bai saɓa wa addinin musulunci ba.
Mu a nan gidan laifi ne babba. Babu yanda za a yi kana sona ka kasa durƙusawa ka gaida mahaifina. Gaskiya na yi takaicin abin da ka aikata.
Ki haƙuri Munaya. Ina mai baki haƙuri idan harkan ya ɓata miki rai. Su ma kuma ki ba su haƙuri. Idan sun huce tabbas zan sake dawowa. Idan kuma ba su huce ba, ki ɗau tafiyata a matsayin bankwana.
Don Allah, kar ka sa wannan abun a ranka ya zo ya dame ka.
Amma fa a gaban idonki kuma ya faru. A ce wai mutumin da ‘yarka take so da aure ya shigo har cikin gidanka ya ci maka mutunci. Sa'an nan kuma ki ce kar na sa komai a cikin raina. Saboda Allah fa.
Alhaji, babu abin da haihuwa ba ta ja ma iyaye. ‘Yarmu ce ta ja mana, domin ba don ita ba, bai isa ya samu damar da zai shigo har cikin gidan nan ya aikata abin da ya aikata mana ba.
Ai sai da na tambaye ki tun farko a ina suka haɗu, amma kika ƙi, kika ɓoye min, kika ƙi sanar da ni. Idan da na san irin wannan mutanen ne ɗiyata take mu'amala da su, da tintini na datsa mu'amalar, na raba ta da shi, bai ma matso kusa da mu ba.
Wallahi Allah Alhaji, lokacin da ya zo na farko ba da irin wannan sigar ya zo ba. Lafiya ƙalau muka gaisa da shi cikin mutunci da arziki. Domin har ƙasa ya duka ya gaishe ni. Na rasa abin da ya sa wannan karan ya zo da irin wannan ra'ayin.
Ni kaina na sani A lokacin yana neman damar da zai matsu kusa da mu ne. Amma yanzu tun da ya ga ya matsu, an ba shi dama, shi ne yake tunanin yana da damar da zai mana duk wata gadara.
Yo, wata gadara kuma zai mana Alhaji? Shi da yake neman 'yarmu da aure? Ni dai kawai ganin nake kamar irin ra'ayinsa kenan.
Aiko in dai haka ne, tabbas ra'ayinsa ya ja masa, kuma ita ma Munaya ra'ayinsa ya ja mata. Daga yanzu na yanke duk wata alaƙa da dangantaka da take a tsakaninsu. Saboda haka, ki je ki same ta ki faɗa mata, ki sanar da ita.
Salamu alaikum. Munaya, a duk lokacin da na miki zancen Sadam, cewa kike yana da kirki, yana da hankali. Irin kirkin nasa da hankalin kenan?
Wallahi tun sanda na san sa, yana da kirki sosai. Ban san me yasa yayi wa Abba haka ba, saboda ni kaina yana mutunta ni.
Da a ce yana da hankali Munaya, ba zai shigo har cikin gidan nan ya aikata abin da ya yi ba. Jibi fa yadda ya shigo kamar wani mahaukaci. A haka kike tunanin mahaifinki zai ɗauke ki ya bashi?
Umma, dan Allah ki ba mu Abba haƙuri.
A halin yanzu mahaifinki ya yi fushi da ke Munaya. Mu ba shi lokaci ya ɗan sarara, wataƙila zai saurare mu. Amma yanzu kam ba zai saurari kowa ba.
Munaya, kafin a haife ki, mun samu saɓanin ra'ayi da ni da mahaifiyarki. Ita ɗa namiji take so ta haifa, ni kuma ‘ya mace nake so ta haifa. Saboda mutane na cewa ‘ya mace ta fi biyayya, amma ban taɓa yin tunanin ‘ya mace za ta ja min abin kunya har cikin gidana ba. Da a ce ɗa namiji na haifa, na tabbata ba zai jawo abokinsa ya shigo har cikin gidana ya min rashin kunya ba. Idan ya ga wani zai muzanta ni, tabbas sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma ke wanne mataki kika ɗauka akan wanda ya shigo har cikin gidan nan ya wulaƙanta ni, ya muzanta ni, ke har yanzu kina son sa? Ashe dama haka iyaye suke fuskanta idan suka haifi 'ya'ya mata. Hajiya, dama wannan ita ce matsalar da kika guje mana.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Me yasa da zaka je gidan su Munaya baka zo ka ansa aron motata ba? Me yasa baka zaɓa a cikin kyawawan kayana ba ka ɗau guda ɗaya ka sa? Zaka je gidansa a cikin munanan kaya irin wa'innan.
Saboda ni talaka ne.
Wa gaya ma ɗan talaka bai da 'yancin da zai yi kyakkyawan shiga? Ko kuma kai kaɗai ne ɗan talaka da ka fara soyayya da 'yar masu kuɗi?
Haka ne, ina son na zama talaka na farko da zan tunkari mace ko da kuwa 'yar wani gida ce a yanayin yadda nake ba tare da na yi musu ƙarya ba.
To gashi nan ka janyo matsala. Bai zama dole babanta ya yadda ya baka aurenta ba.
To, shikenan. Idan bai yadda ya bani a yanda nake ba, ni kuma na tabbatar da cewa hakan zai fiye min sauƙi akan na yi mata ƙarya. In aure ta daga bisani, iyayenta su gane ni talaka ne su raba ni da ita.
Idan har da gaske suna son ka da ita, na san za su baka jari, maybe masu canja ma rayuwarka.
Ni kuma ban yarda da wannan tsarin ba.
Wai na nemi kuɗi ko kuma arziki ta ɓangaren soyayya. Na fi yadda da cewa ne fafutuka na nemi arziki na na kaina don na dogara da kaina.
Kaga kai matsalar ka kenan, kana da tsatsauran ra'ayi. Haba dan Allah.
Wannan ba tsatsauran ra'ayi ba ne, na yi abin da ya dace ne.
To amma kana tunanin Munayar ba ta cikin wani matsala?
Ban san halin da take ciki ba, don tun da na baro gidansu ni ko waya ba mu yi da ita ba. Sannan na gaya mata cewa idan har mahaifinta ya huce tabbas zan iya dawowa, idan kuma bai huce ba mun yi ban kwana da ita kenan.
Ok to zan kira wayanta, idan har ya kama ma in je gidansu insha Allah zan je.
Hakan ba laifi ba ne, amma ka yi a hankali don babanta ya yi fushi sosai.
Ɗan talaka, kin zabuwa ta yau zane. Ɗan talaka, ka bi sanne cikin duniya. Ɗan talaka, kar da ka zama yin fariya. Ɗan talaka, in an so ka kai godiya. Ɗan talaka, idan an ƙi ka ka gode Allah. Ɗan talaka, duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar kakar da ka zamka sha wuya. Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yawwa sannu.
Yawwa sanda zuwa.
Yawwa.
Bari da kuma.
A'a no kar ki damu, kar ki damu. Ah, da Allah nan ne gidan su Sadam?
Eh ƙwarai da gaske nan ne gidan su Sadam.
Ke ce mahaifiyarsa?
Ni ce mahaifiyarsa. In ce da ku lafiya.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri. Na san ranka ya ɓaci akan abin da Sadam ya yi maka.
Au. Wato raina ne ma ya ɓaci, ke ranki bai ɓaci ba kenan ko? Ke ba abin da ya ɗaɗa ki da ƙasa.
A'a, Daddy, ni ma raina ya ɓaci. Kuma na nuna masa cewa iyayena sun fi komai daraja.
Amma kin faɗa masa cewa za ki iya rabuwa da shi akan mu? To idan ma baki faɗa masa ba, lallai ko nadamar da kika yi ba ta da wani amfani, ta banza ce, kuma ya zama dole ki rabu da shi. Idan kuma ba za ki rabu da shi ba, to ya zama dole wajibi ki ɗauki ɗaya a cikin ko mu ko shi, ko dai ki ɗauke shi ko kuma mu ki ɗauke mu a matsayin wanda za ki zauna da su. Kin ji na faɗa miki.
Duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar kakar da ka zamka sha wuya. Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Salamu alaikum. Umma. Sanda gida.
Me wannan marin nawa ya koya maka?
Tabbas, wannan malin ya koya min darasi. Wannan shine karo na farko da ka taɓa daga hannu ta kamare ni. Na tabbatar da cewa na ɓata miki rai. Sai haƙuri Umma, ki gafarce ni.
Ka ji haushin marin da ne maka?
Ban ji haushi ba. Duk da na san cewa mutanen gari suna min kallon mutumin kirki. Wannan marin ya ƙara sanar da ni cewa tabbas akwai abin da na aikata ya sa kika yi min wannan hukuncin.
Ka ce mutanen gari, kana nufin har da iyayenmu na yarinya da kake so?
Umma, kin san Munaya ne?
Har cikin gidan nan mahaifiyarta ta zo, kuma ta gaya min duk irin rashin kunyar da ka je ka aikata musu. Ni na rasa yadda aka yi ma, har ta yi binciko yadda aka yi ta gano cikin gidan nan ta zo.
Wani abu ta gaya miki?
Kwarai kuwa, ta faɗa min duk abin da ka je kai musu. Kuma ni na san cewar a shekarunta ba za ta yi maka ƙarya ba. Me yasa ka je kai musu rashin kunya?
Umma, ba rashin kunya ne musu ba.
To me kai musu?
Da na je ne na bawa mahaifin da hannu mu gaisa. To ashe shi kuma bai ji daɗin haka ba.
Baka kyauta ba, ba a yi wa manya rashin kunya. Ko da babu wata alaka tsakaninka da 'yarsu. Ai babba babba ne. Don haka ina so maza maza yanzu yanzu nan ka je ka ba iyayenta haƙuri. Domin mahaifiyar yarinyar nan tana ƙaunar ka. Babanta ne kawai dama ya fushi da kai. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Shi kenan Umma, zan je in ba su haƙuri.
Kuma ina so ka sani, ka tabbatar ka ba su haƙurin da har suka gamsu. Suka nuna maka cewa eh lalle sun gamsu da haƙurin da ka ba su. Ka ji na gaya ma ko?
Insha Allah.
Ɗan talaka bawan Allah ne. Ɗan talaka kyan zabuwa ta yau zane. Ɗan talaka ka bi sanne cikin duniya. Ɗan talaka kar da ka zama yin fariya. Ɗan talaka in an so ka kai godiya. Ɗan talaka idan an ƙi ka ka gode Allah. Ɗan talaka duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar ka kar da ka zamka sha wuya. Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Sannan Abba.
Ɗan talaka, ɗan talaka.
Kai, me ya kawo ka cikin gidana? Ba na ce ma kar ka sake shiga cikin gidana ba? Ashe ba na raba ka da 'yata ba?
Ba wajenta na zo ba.
To gurin wa ka zo?
Wajenka na zo na baka haƙuri. Wannan shine karo na farko da zan durƙusa a gaban wani mutum. Ba ɗabi'a ta bace na durƙusa ma wani mutum domin ba shi haƙuri. Amma na durƙusa maka ne saboda ina so kai haƙuri, kada ka raba ni da Munaya. Ina mai ƙara baka haƙuri.
Wato saboda ita ne ma ya sa ka zo ka bani haƙuri. Ka manta da duk rashin mutuncin da ka shuka mana a cikin gidan nan ko? Kaga, tashi ka fita ka bar gidan nan tun kafin in shuka maka rashin mutunci.
Ya zama wajibi ne na daman dukkanin abin da na aikata. In dai akan Munaya ne, ko da ko aikin alkhairi ne.
Kaga, tashi ka fita tun kafin in ci mutuncinka.
Kai haƙuri Alhaji.
Na ce maka tashi ka fita.
Kai haƙuri Alhaji.
Get out from my house.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Kai, Iliya, zo nan. Daga yau, kar ka sake barin wannan yaron ya shigo min cikin gida. Ka ji na faɗa maka ko?
Insha Allah Alhaji.
Idan kuma ka kuskura ka sake barin shi ya shigo cikin gidan nan, to a bakin aikin
ka. Kai haƙuri Alhaji. Unguwan nan ma ba zai ƙara shigowa ba insha Allah.
To ka kiyaye.
Tuba nake Alhaji.
Ka ji na faɗa ma.
Umma, na Allah na annabi ki mu daɗi magana. Sadam ya zo ya ba shi haƙuri amma ya ƙi ya saurare shi Umma. Kuma fa ko Allah muna masa laifi ya fi mana amma daɗi ya ƙi sauraron sa.
Ki haƙuri Munaya. Ki share hawayenki kin ji ko? Daina kuka zan yi magana da shi. Kin ji?
Kar ki kuskura ki biye mata. Ai na riga na faɗa mata. In dai har ba za ta rabu da wannan shakiyin yaron ba marashin arziki, to babu mu babu ita.
Saboda haka ta je ta tarkata nata dukkan kayanta ta kwashe ta fita ta bar mana gidanmu, ba ma buƙatar ta. Kuma zan ga shin wane ne ya fi matsayi tsakanin iyaye da kuma masoyi. Aikin banza, aikin gangan kawai.
It's okay.
Hinaya, me yasa za ki koma? Ba za mu je ki ga masoyinki Sadam ba?
Komawa zan yi. Na fasa.
Kin manta kin musu alƙawari ba za ki daina son sa ba har abada?
Kafin na san Sadam, iyayena na fara sani. Don haka su ma na yi musu wani alƙawarin cewa ba zan taɓa rabuwa da su ba. Ka je ka faɗa masa haka.
Hinaya!
Kin fasa tafiya ne? Kin bari sai wata rana sannan ki tafi?
Na fasa tafiya, Umma. Ba zan iya bijire ma umarninku ba. Na Allah ku yafe mu. Kai ka riƙe hannuna a lokacin da nake son koyon tafiya. Yanzu kuma da na girma, bai kamata a ce na ƙwace hannuna ba. Abba, don Allah ka yafe mu. Na yi alƙawari zan maka biyayya har sai ka yi alfaharin haihuwar 'ya mace.
Allah ya miki albarka, my daughter. Ni dama na san wannan halin ba ɗabi'arki ba ce. Wani ne ya zo yana nema ya raba mu da ke. Allah ya miki albarka.
Tashi mu je. Tashi mu je.
A'a. To tun ɗazu na ji shiru, wai me ta tsaya yi ne har yanzu?
Tana nan saukowa, Alhaji.
Haba, ni ban cika son ɓata lokaci ba fa.
Ga ta nan ma saukowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yawwa, zauna nan kusa da ni.
Dadi, gani.
Yawwa, Munaya.
Na'am.
Yanzu nan muka gama magana da mahaifiyarki. Wato ina so zaki koma Jos. Can gurin kakarki. Ki taya ta zama. Saboda ta jima tana ta kira na a waya. Yaushe Munaya za ta zo? Wai yaushe za ta je ne? Na ce mata to ta yi haƙuri, ta kwantar da hankalinta. Don haka na sanar da ita cewa za ki je ki same ta a Jos.
To Dadi. Dadi, yaushe zan tafi?
To ai ina ga ko gobe idan kika shirya sai ki tafi. Idan akwai wani abu da kuma kike buƙata, in ya so sai ki sanar da ni.
To Dadi.
Kin ga kenan sai ki je ki samu abokan rigiman ki su Mima.
Su Mima sarkin rigima kenan ba.
Ai kuwa dai kam.
To shikenan Dadi. Bari in je in fara haɗa kayana.
A'a. Tun yanzu yanzu kuma?
Eh Dadi, ai ka san ina da mantuwa, kar in je in manta wani abun kuma.
Haka ne kuma.
Sauri gangamau.
Kin ga shikenan yanzu idan ta gama har haɗa kayanta tun yanzu, gobe da sanyin safiya kawai sai ta ɗau hanya.
Ai kuwa dai kam. Za a zama mutanen Jos kafin kuma a dawo.
Baby, wai me yasa ni duk sanda na maka magana aure ne sai ka nuna min ba haka ba? In kuma na sake maka magana sai ka nuna min ranka ya ɓaci. Me hakan yake nufi? Ni har yau na kasa ganewa.
Amma dai na sha gaya miki ki daina min irin wannan maganan ko? Na sha gaya miki, na sha miki warning din wannan maganan ba na santa. Ki bari duk lokacin da na shirya auren nan zan miki magana. Amma ban ga reason din da zai sa kullum ki ringa min wani maganan aure ba. Ba na so, na gaya miki ba na so. To.
Gaskiya na gaji da wannan abin naka. Ya kamata mu san matsayin mu ni da kai.
Okay.
Ok, gwara ki fito min ga daga ki gaya min cewa wuyanki ya isa yanka. A'a, no, wuyanki ya isa yanka mana, tun daga har muna magana ni da ke kina min tsawa. Ki shiga hankalinki fa. To.
Ai ba maganan ina gaya maka magana bane. Ƙawaye na duk sun yi aure, wayanda ma mun daɗe kafin suka haɗu da samarin su, amma kai ka tsaya sai jan mun rai kake yi. Kuma ka san darajar ƴa mace ai gidan mijinta ko? Sannan ribar soyayya shine ya aure.
Ok, ni kike cewa maganan gaskiya ce ko? Ko? Gaskiya ne.
Ina gaya maka abin da ke damuna ne, kuma kai ma ka san ya kamata mu yi wannan magana.
Ke, look, bari ki ji in gaya miki, idan za ki tsaya sai na shirya, ki tsaya, in kuma ba za ki tsaya sai na shirya ba, dan Allah kar ki ƙara min irin wannan magana. To.
Masha Allah, har kun iso? To bari in kira yanke zo ya ɗauko ki.
Ah, Allah ya taimake ki da girman kujeranki, Hajjaju.
Kai, ba na son wasa. Kana ina ne?
Wallahi Hajiya, gani nan ina dan wani abu ne mai very important haka wallahi.
To ka bar duk abin da kake yi, ka tafi airport ka ɗauko ƙanwarka.
Ha, Hajjaju, wace kanwatawa?
Munaya mana da take Kano. Yanzu nan ta kira ni sun sauka.
Ha, ha ba Hajiya. Yanzu Munaya ta zo garin nan shine ban sani ba tuntuna, Hajjaju?
Kai asuwa da za a gaya maka.
To Allah ya wuce zuciyarki, an gama, an gama.
To maza kai sauri.
Ke, fitan min daga mota.
Babe, ban gane in fita maka daga mota ba.
Na ce ki fitan min daga mota ko?
Ni fa bana gane wannan yaran naka.
An taɓa miki wulakancin da tun da kike har abada ba ki manta da shi ba?
A'a. Wai me nufin ka ne?
Na gaya miki zan miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Fitan min daga mota.
Yanzu kana nufin cewa ka ci moriyan ganga za ka yada koranta ne?
Na ci ɗin. Kina da yadda za ki yi da ni ne? Fitan min daga mota! Get out! Fita! Wallahi idan kika ƙara ma tunanin kin san ni ko, wallahi sai na miki abin da duk danginku ba za su manta da ni ba. Useless kawai. Barka da zuwa garinmu.
Garinku, ku kaɗai?
Eh mana, mu ma ai haka kuke ce mana idan mun je Kano.
To ai ni nan garinmu ne, idan haka kaga gida na zo.
A ba haka kika ɗauka ba. Ke da idan ana son ganin ki sai an je Kano?
Ai duk sanda ka ga ban zo ba, zuwan ne bai taso ba. Yanzu da zuwan ya taso ba gashi yanzu na zo ba.
Gaskiya ne. Ai ke dai in je ta wajen lafazi ne ba a ƙure ki.
To in ban da kai da abin ka dama ya za a yi na bari a ƙure ni, ina fa da baki na. Kaga kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare.
To ya Kanan?
Kano lafiya lau.
Ina dai fatan kin zo kenan ba za ki koma ba.
Me yasa ba zan koma ba? Me yasa zan ta zama a nan?
Eh mana, saboda ke da bakin ki kace Jos gida ce. Kin ga ko duk wanda ya zo gida ai ba zai koma ba.
Wai kai har yanzu kana nan da surutun nan naka baka daina ba?
Ina nan da surutu na kamar yadda ke ma har yanzu kike tare da kyakkyawar fuskar ki baki canza ba.
Ba na son tsokana.
To Allah ya baki haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a a'a. Oyoyo mutanen Kano.
Hajiya.
Sanda zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Sanda zuwa. An sha hanya.
Kai Hajiya, sai wani tarairayar da kike kamar wata ƙaramar yarinya?
To.
Ba dole in tarairaye ta ba. Ai gara min ita da kai. Ta fiye min kai.
To, Hajiya, daga zuwan tare an fara nuna min bambanci?
Me ma ka gani tukunna? Munaya, tashi ki je ki watsa ruwa. Ki kwanta ki huta, in kin tashi sai ki ci abinci.
To Hajiya.
Daɗin abin da ni aka fara sani kan ita.
A'a, wai ni yaya haka kake da azababban kishi ban sani ba?
Ai wannan da kike gani shi, inda mace ne babu wanda za ta iya zama da shi. Tashi ki je ki watsa ruwa.
To shikenan Hajiya.
Tashi ki shiga ki rabu da shi.
To, matafiya dai an isa lafiya.
Ƙwarai kuwa, domin mun yi magana da ita, ta faɗa min cewa sun sauka lafiya.
Alhamdulillahi, kaga shi kenan yanzu an zama 'yan Jos kafin a dawo.
Gaskiya ne wannan. Ai maganar dawo wannan ba ta nan. Kafin dai a kawo mana ziyara, domin ko a can za ta zauna.
Ban gane a can za ta zauna ba.
Ƙwarai kuwa, dama na bari ne har sai ta isa can kafin na sanar da ke abin da muka tattauna da shi kawun nata.
Kun tattauna wata magana ne da kawun nata ba ku sanar da ni ba?
Ƙwarai da gaske, mun yi magana da shi akan ɗansa Shamsu da kuma ita Hinaya. Muna kyautata zan in Allah ya yarda shi za ta aura.
To, masha Allahu, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin ya rabbul alamina. Ai Allah ma ya riga ya tabbatar. Saboda haka rana kawai ake jira insha Allah.
Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbul alamin.
Munaya, wannan gurin da za mu je kuwa mun taɓa zuwa da ke?
Eh mana, mun taɓa zuwa. Sai dai maybe yanzu ko an yi canje-canje a gurin.
Eh, ai yanzu ma shirye-shirye ake yi saboda ana so a mai da shi babban supermarket, ana so a ƙawata shi sosai.
Ok. Kuna so irin ku yi gasa da mu ɗin nan kenan ko?
Ah, kamar ya? To ke Munaya, an gaya miki nan garin ƙauye ne?
To ku yanzu in kun yi babban supermarket me za ku zuba a ciki?
Aljanu mana.
Kai fa ya Shams ɗari na hankali.
To ai ke ce da wani tambayan kwakwaf.
Assalamu alaikum. To ya aka yi ya hanya? Kin isa lafiya? To me zai hana mi wayan yanzu? Kin san yadda na ke warki kuwa?
Munaya, daga yau sai yau ba na so wani ya ƙara kiranki a waya.
Idan kuma har kika sake wani ya ƙara kiranki, to tabbas za ki rasa wayar.
Barazana kake mun?
Ban cancanta hakan ba ne?
Shamsu, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Ya kamata ka tsaya iya matsayinka.
Menene matsayina a wajenki?
Ɗan uwa kawai.
To ɗan uwanki bai isa ya tantance miki waɗanda ya kamata ki yi mu'amala da su ba ne?
Ya isa mana idan alaƙar bata dace ba.
Ni ma haka nake nufi, sai sa ba na so kowa ya kira ki.
Me yasa kake tunanin duk wanda ya kira ni alaƙar mu bata dace ba?
Sabida ban tantance shi ba. Yana cikin sabuwar doka na, duk wanda yake so ya yi mu'amala da ke sai na tantance shi.
Shamsu, kada ka yi abin da zan tsane ka ko kuma in tsane garin nan ma gabaki ɗaya. In tattara in koma gida.
Zan yi abin da ya dace. Ba zan yi abin da zai sa ki tsane ni ba. Mu tafi.
Gaskiya Alhaji, in aka yi wannan al'amarin ba ƙaramin daɗi za mu ji ba.
Wato, kina jina? Hikimar raba ta da garin nan shine domin ta yi nesa da wancan shaiɗanin da yake ƙoƙarin raba mu da ita. Yanzu da ta bar gidan nan ta koma wani gari, shin a ina zai ganta? Ballantana a ce ya hure mata kunne.
Kuma fa gaskiya Alhaji, wannan dabara ce mai kyau.
Ah, to kin gani?
To Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Wato Hajiya, dama na ce bari in sanar da ke. Na yi magana da shi Alhaji Fatuhu tun kafin ma ta zo. Fatanmu dama shine mu yi masa auren zumunci, mu haɗa ta da ɗan uwanta Shamsu.
Masha
Wannan shine ainihin makasudin zuwanta.
Gaskiya na ji daɗin wannan abu da kuka haɗa.
Masha Allah.
Kaga ko bayan ranmu zumunci ba zai yanke ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan dama mu shine fatanmu a kullum.
To alhamdulillah. Su yaran kuma Allah ya haɗa kawunansu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na ji daɗi sosai ƙwarai.
Ai Hajiya, wato wannan abu babban farin ciki ne wallahi.
Gaskiya ne.
Eh, fatanmu dai mu sa su cin addu'a.
To Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Amin ya Allah Hajiya. Amin ya Allah Hajiya. Hai, to wai kin safa ne shigo gidan nan. Akwai ragowar furen nan?
Kai yau kan kama kara. Duk yaran ka sun shanye, babu komai a fridge ɗin.
Allah Hajiya.
To ko a nemo maka?
A'a, ban saki ake ba yanzu, ha ba na no no no. Bari in tashi in je yanzu dai, to bari in zo in koma Hajiya. Dama dai abin da ya kawo ni kenan dai in sanar da ke.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To, amin ya Allah.
Allah ya sa albarka a ciki.
Amin ya Allah. Amin. To ya kamata ni in koma.
Munaya, me yasa kike kuka? Me aka yi miki?
Ba komai.
Ba ki da lafiya ne?
A'a.
To menene, ki gaya mun? Me ya faru?
Aure za a yi mu.
Aure da wa?
Wani cousin ɗina ne. Ba na son sa. Sunansa Shamsu.
Munaya, gobe za mu kamo hanya mu zo Jos ni da Haidar. Wannan maganar ba ta waya ba ce. Munaya, ya kike kuka?
Lafiya kuwa? Ki daina kuka, gani na zo.
Kun shawo hanya yanzu, na san kun gaji. Mu fara shiga ciki ku huta tukuna.
Kin ga Munaya, ki kwantar da hankalinki. Tun da na ganki cikin wannan yanayin, na tabbatar da cewa akwai damuwa.
Hajiya, su waye wa'incan suka zo gurin Munaya?
Ta ce saurayinta ne ya zo daga Kano.
Saurayinta? Shi ne zai biyo ta ya zo har nan gidan? To zan ga ta yadda zai yi ya koma.
Shamsu, me kake shirin yi? Shamsu! Shamsu!
Saboda haka ki yi haƙuri. Kin gane, no condition is permanent a rayuwar nan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Dalla, waye Saddam?
Ni ne.
Muna inviting ɗinka ne a office.
Na me?
Eto, wani ne ya shigar da ƙara a kanka. Kana neman masa mata.
Ye?
Ranka ya daɗe. Wallahi shari ake masa. Ni ce wanda ake magana a kanta, kuma ni ba mata aure bace. Ni ba mata kowa bace wallahi.
To, wannan sai dai daga baya dai za ki samu sauran bayanin. Officer, take.
Amma ranka ya daɗe, ko da na ce Arnan Jos ne ai bai ji ba.
Mu je kawai.
Bare zai min wannan shirin ko ba haka ba ne?
Gaskiya dai.
Mu je.
No, kar ki damu.
Mu je, mu je, mu je.
Komai zai zo
Mu je. Mu je mana.
Ai a hankali ake. Hankali.
A'a, Munaya. Yaya?
Hajiya, sun kama shi sun tafi da shi kuma bai masa komai ba.
Waye aka kama shi aka tafi da shi, gaya mun?
Yaya Shamsu ne ya sa 'yan sanda suka zo suka kama Sadam kuma bai musu komai ba.
Baƙon da ya zo gurinki Shamsu ya sa aka kama shi?
Hajiya, dan Allah ki saka baki, kin san halin yaya. Kai ya je ya kulla musu wani makircin da zai sa su shiga matsala.
Kwantar da hankalinki. Ki shiru kin ji? Bari in kira kawunki yanzu nan in gaya mishi.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye? Ya subhanallah. Hajiya! Hajiya!
Na'am Alhaji. Lafiya?
Yanzu nan Alhaji Ramadan ya kira ni yake shaida mun cewa wannan yaron mai kunnen kashi da ya hurewa Munaya kunne ya bi ta har garin Jos.
Ya bi ta har can?
Kwarai kuwa. Amma Shamsu ya sa 'yan sanda sun kama shi. Ana can ana tuhumarsa.
Abin har ya kai ga 'yan sanda, Alhaji?
Kwarai kuwa. Ai abin da Shamsu ya yi min ya min daidai. Ba dai ya ce shi mai kunnen kashi bane kuma baya jin magana. Ai idan suka yi mai abin da ya fi haka ma wallahi ya yi min daidai. Aikin banza, aikin gangan kawai.
Ina maka magana. Sadam bai maka komai ba, duk abin da za ka yi masa babu abin da zai ƙara maka sai tsanar da zai ƙara maka a gurina. Aure na kake da za ka sa a kama shi saboda ni?
Ya isa haka! A kanki babu wanda zan raganwa. Kin san me ya kawo ki nan garin? Kin zo nan garin ne saboda ki zama matata. Saboda haka na ci alwashin duk wanda ya raɓe ki, wallahi tallahi sai na ga bayansa.
Idan za ka yi masa abu komai da martani za ka yi, ai ni ya kamata ka yi mawa ba shi ba, saboda ni ce na ce su zo, ba wai su ne suka kamo hanya suka zo ba.
Wannan kuma ɓata bakin ki kike yi, ke bari ki ji in gaya miki. Na ci alwashin wannan gayan sai na sa an wulaƙanta shi. Idan kuma ban sami yadda nake so ba, ni da kaina zan illata rayuwarsa wallahi.
Shamsu, gaskiya ka yi abin da bai dace ba, saboda ka yi hukunci cikin fushi, kuma bai kamata ka yanke hukunci cikin fushi ba. Irin wannan abin in ya faru, mu ya kamata ka zo ka samu ka gayawa, saboda mu muka san hanyoyin da za mu bi mu daƙile komi da komi. Abin bai dace ba abin da ka yi.
A yi haƙuri Abba, raina ne ya ɓaci wallahi.
To in ranka ya ɓaci sai hankalinka ya ɓata? In ranka ya ɓaci sai hankalinka ya ɓata gaba ɗaya? Ai shirme kenan wannan. To yanzu dai gashi dai na je har police station ɗin, na sa an sake su. Yanzu maganar da nake maka suna nan akan hanya. Ke kuma ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Kar ki damu. Yanzu hakan ina tabbatar muku daga can nake police station na sa an sake su. So ki sa ranki a inuwa. Kai kuma daga yau kar ka sake irin wannan.
Insha Allah.
In ranka ya ɓaci, ka yi ƙoƙari ka yi controlling ɗin kanka, kar ka bari hankalinka ya ɓata. Ka ji abin da gaya maka?
Na gode Abba.
To ba komai, ba komai.
Munaya, I'm very sorry.
Sadan, ka bi a hankali dan Allah, ka cire abin da yake ranka. Abin da ya faru ya riga ya faru, kaga ka bi a hankali mai tafiyan nan dan Allah dan Annabi.
Babban burina in aure ka, domin babu wata soyayya da take kammaluwa idan ba tare da aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Inna lillahi inna ilaihi.
Munaya, yau fa kimanin sati ɗaya kenan da rasuwarsa. Amma kin ƙi daina kuka. Iyayensa ma da suka haife shi sun haƙura, sun daina zama haka nan. Ya kamata ki yi haƙuri, ki daina kukan nan haka, kar ki cutu, kin ji ko? Munaya. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Na'am.
Na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na rarrashe ta. Amma har yanzu ta ƙi daina kuka.
Wai kina nufin har yanzu kukan nan take faman yi?
Har yanzu fa. Yau kwana 7 da rasuwa, amma har yanzu ta ƙi ta daina kuka. Ta ƙi haƙura.
Kowane bawa da yanda ƙaddararsa take zuwa masa. Su kuma irin tasu ƙaddarar kenan. Kin ga wani ikon Allah ma shi abokin nasa abin da sauƙi domin karyewa kawai yayi. Amma shi abin nasa bakin gani. Da mu aka yi masa sutura. A lokacin nan da aka kawo gawarsa duk wanda ya ga wannan abin sai ya tausaya masa.
Ai Alhaji, babu wanda ya kamata a tausayawa fiye da mahaifiyar yaron nan. Allah sarki baiwar Allah, shi kaɗai ke gare ta. Gashi yanzu ya tafi ya bar ta.
Kinga Allah ya sa Munayid ba matarsa ba ne.
Haka ne Alhaji, dama wani baya auren matar wani ai.
Gaskiya ne wannan.
Tunda kika dawo gida ban samu daman zuwa ba Munayya. Amma don Allah ki yi haƙuri, na san yadda kike ji a ranki. Kowane mai rai mamaci ne. Hakan shi ne yake tabbatar miki da cewa dama can Allah ya ƙaddara shi ba mijinki ba ne.
Kana murna da mutuwar masoyin nawa ne?
A'a Munaya, ba murna nake yi ba. Ina so na nusar da ke yadda ƙaddara take kawo mana maslaha ne a duk lokacin da muka kasa fahimtar juna.
Abin da ya kawo ka kenan?
Abin da nake so na faɗa miki kenan tun jiya, ban samu na shigo ba sai yau.
Ina so in faɗa maka gaskiya, ko da ko ba za ka yarda ba.
Me kike so ki faɗa min, Munaya?
Na rasa masoyina, wanda na fi kowa so a duniyan nan. Don haka ina so ka yi nesa da ni, ka manta da maganar aurena.
Munaya, don Allah ki amince da maganar aurenmu.
Ina so ka sani, ka kai ni ƙololuwa wajen cusa min tsanaka a cikin zuciyana. Duk duniya babu wani mahalukin da na tsana sama da yadda na tsane ka.
Munayya kenan. Idan kin tsane ni ma ai ba komai ba ne. Matuƙar ina son ki zan iya zama da ke a kowane hali, ba damuwa ba ne.
Ina so ka sani idan tilastawa ma kai wa iyayena na sai ka aure ni, to ko zan kashe ka. Dan na rasa masoyina, na haƙura. In na rasa maƙina ai ba wani abu ne.
Na bar ki lafiya.
Ɗan talaka bawan Allah ne, ɗan talaka kyan zabuwa ta yau zane, ɗan talaka ka bi sanne cikin duniya, ɗan talaka kar da ka zama yin fariya, ɗan talaka in an so ka kai godiya, ɗan talaka idan an ƙi ka ka gode Allah, ɗan talaka. Duniya Allah ne mai akwai, kaza tilas sai da kwai, kyan ƙwariya sai kai da kai. Ɗan talaka ka riƙe darajar kakar da ka zamka sha wuya. Ɗan Talaka, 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 ɗan talaka.